SP Abasko.
Gani ina jinki, me yake son faɗa min?
Ban san ka ba.
Tabbas.
Amma na daɗe ina jin labarin jajircewarka wajen tabbatar da gaskiya. Don haka na danƙa alhakin nemo mijina a hannunka. Don Allah, ka yi min wannan alfarmar. Kar ka bari 'ya'yana su zama marayu masu bara a kan titi.
Karki damu, wannan aiki na ne. Insha Allah zan nemo miki mijinki da yarda Allah.
Na gode sosai.
Ba damuwa, Dakta.
SP, ina gani mu je waje ko?
To, bismillah.
Ku zo mu ware. Ku kakkashe wayoyinku.
Hello, Bilki? Eh, mun yi magana da ita. Eh, kawai na ɗaukan mata alkawarin nemo mata mijinta ne. Da ta ɗora min. A'a. Ina jinki. Daga nan kuma sai me? To kin bincika hotel ɗin ko wani ya je ya gani? Ok, ya kamata mu bincike ɗakin saboda jikina yana bani bayani ya tattara akan wani. Ya yi ƙoƙarin yin hakan ne ya ga alamun an gano shi, shi ne ya yi ƙoƙarin ɓoyewa. To ɗayan biyu, ko dai ya ɓoye wa mutanen ko kuma su cin masa su karɓe rikodin ɗin su kashe shi. Ok, Inspector Bilki, ni ma ta nan zan yi ƙoƙarin gano wani abu. Ok, karki damu, zan tuntuɓe shi.
Babban yaro, yau kai aka turo.
Wallahi ni babban yaya ya turo sakamakon yayi wasu baki ne a Faransa. Eh, shine dalili.
To yayi babban yaro, ina kuɗi?
Dibos!
Babban yaro, ina yin ka.
Dibos, baka wasa da harkar kuɗi ba.
Ka san an ce ranin aiki fa rage wahala fa.
Gaskiya ne, ga kuɗin nan.
Ok.
Amma ina fata normal ne ko?
A normal ne, babban yaro. Babban yaro, ni zan sabi.
Ok.
In ka je ka gaida yayan naka.
Wato ba wani abu, ba matsala. Kai ba ka gaida Irfan.
Zai ji insha Allah. Zai ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dr. Yusuf Dan Bayero, ƙwararre kuma sanannen fitaccen ɗan jarida, wanda ya shafe shekaru wajen 15 a kamfanonuwa da dama na watsa labarai da ke wannan ƙasa ta ta Najeriya, wanda kuma a yanzu yake riƙe da babban gidan jarida mai taken Gaskiya Ta Fi Kwabo a matsayin manajan darakta. Amma rayi.
Kwarai kuwa, SP Abbas Abubakar Sadiq.
Abin mamaki, ashe ma ka sani.
Banda abinka, waye da ke cikin garin nan zai ce bai san fitaccen jajirtaccen haziƙin ɗan sanda irin ka ba? Wanda ya ci alwashin karkaɗe mayagun da ke aikata mayagun ayyuka da ke garin nan.
Na ji daɗi da ya kasance ka sani domin ka hutashe ni gabatar maka da kaina.
Ni ma na ji daɗi da wannan kira da kai mun, duk da dai ban san me yasa ka sa aka kira ni ba.
Maganar ma'aikacinku ne, wato Aminu Suleiman AS.
Allah sarki.
Ok, kun haɗu da shi ne yau ɗin?
A'a, ba mu haɗu ba.
Ok, to amma ina gani a matsayinka na manajan darakta a wajen da yake aiki ba za ka rasa samun lambarsa ba.
Kwarai kuwa ina da ita.
To me yasa ba kira shi a waya ba?
Na kira shi amma na ji wata shi a kashe.
Ok, jiya kun yi da shi cewar za shi wani guri ne idan ya tashi daga aiki?
A'a.
Kuma babu wani bincike da kai ka san yana yi?
Gaskiya ba ni da masaniyar haka, domin shi ɗin ba mutum ne mai bayyanar da abubuwan da yake aikatawa ko yake shirin yi ba, yana kawo abu ne bayan ya kammala.
Ok, na gode da haɗin kan da na samu daga gare ka.
Ni ma na gode.
Za ka iya tafiya, amma idan buƙatar sawa a neme ka ta taso, zan neme ka.
Alo, Yasir, ya aka yi?
Babanka ne Irfan. Ni za ka rena hankali? Ni za ka damfara?
Kai, ya aka yi ne? Wace irin magana ce wannan? Ban gane ba. Yaushe na damfare ka?
Kuɗin da ka bawa ƙaninka ya kawo min fake ne.
Kai, wai kana nufin kuɗin nan da na bawa ƙanina ya kama, kana nufin fake ne kuɗin, ko me kake so ka ce min?
Ko ka sani ko baka sani ba, awa 2 na baka.
A amma kai ma ka san ba wannan layin tsakanina da kai, haka ne ko ba haka ba ne?
Idan baka turo min kuɗaɗe na ba.
Me? Lalle wannan yaron ma ya ci lafiya. Amma zan maganin abu. Ba laifinsa ba ne, laifina ne.
Kai kana ganin shi wannan Irfan ɗin, kai ba dan ma babban yaya ba. Tuni ma wallahi mun barar da shi.
Ai jan wuya ka yi dubara.
Wai
masallaci ya shiga, kai kuma coci.
Kuɗaɗe ba farare ina gani. Tuni na canza mar. Wai wai daga wai wai maganan wai waye wai fake. Ƙarya ce wallahi.
Ya san su.
Ni zan je na bashi farare ina ji ina gani. Ha ba da Allah, tuni na canza mar da fake ɗin.
Shi zahirin ya sani, mu kuma baɗinin muka sani.
Wannan gaskiya ne. To ai canza mar akala ne ai.
Shi ne.
Wallahi Allah.
Yayi mai zamani.
Ba wani shege wallahi.
Yaya.
Hello, Safwan. Kana ina ne?
Yaya, ina jungle. Eh? To shikenan. To. Kutuma duma du. Kai ka san Allah? Na rantse da Allah yayan ma fa ni ɗaga mar kafa nake, in ba haka ba shege nake.
Ai kai kamata ai ka zama uban daban duk duniya.
To wai akwai wani shege, kai fa ka sani fa. Kai ka san tafiyar wallahi. Amma ka gane? Bara mu gani, ba zan yanke hukunci ba. Ba ya ce na je ba. Zan je in same shi.
Yanzu sai ka je?
Eh.
Mu je kawai.
A no, ka bari ni zan je.
Je ka same.
Ka gane, duk yadda abin ya kasance zan dawo kuma zan faɗa muku yadda muka yi da shi. Na rantse da Allah, wallahi wallahi ya bar ganin wai uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. Ba wani shege wallahi.
Mu gwamnatin mun fi so ta dawo hannunka.
Kaga.
Mu ma mu samu yancin kanmu.
Godiya nake abokina, kuma sannan a wannan harƙallar kai ka san ba daga kafa wallahi. Na rantse da Allah kowane ne sai na barar da shi, in ba haka ba shege nake. Amma bara na ji.
Ni na sani.
Allah ku jira ni.
Sai mun ji ka.
Kut.
Safwan, ban san ashe baka da hankali ba ko? Eh? Me yasa zaka je ka bashi kuɗi fake?
Haba yaya. Saboda wancan sokon za ka mare ni. Fi sabilillahi, waye shi da ba za a jagwalgwala shi a jagwala shi ba?
Lallai so kake ka mutu ko? Sha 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 kawai.
Haba yaya. Zuru fa ba za ta ci zuru ba wallahi, sai dai a haɗa a yi zuru zuru. Ta yaya? Ni abin da nake so da kai ba, babban yaya, kawai ka nuna baka san zancen ba kawai, ka bar ni da su kawai.
Da ka ni kai ba ka so mu kwana da ranmu kenan yau.
Saboda su ne ba za mu kwana da rai ba, babban yaya.
Kai yaro ne, baka san waye Irfan ba. Dama an ce ta yaro kyau take ba ta karko. To ni tawa so nake te karkon. Tunda kai yaro ne ba ka san ta kai karkon. Ka ci gaba da irin haka. Dole mu je malam. Shiga mota mu je, my friend.
Ba shi haƙuri. Ka ba shi haƙuri na ce, ya ce.
Allah ba ka haƙuri.
Sannu Magaji. Ba matsala dai, ba wata To masha Allah.
A ba wata matsala Magaji.
Na'am.
Allah ya tsine maka.
Kamar ya?
Allah ya walakanta ka. Allah ya ɗaiɗaita rayuwarka. Allah ya wargaza ka.
Allah ya maka albarka, Magaji.
Allah ya ɗaiɗaita rayuwarka. Ka ɗaiɗaice a rayuwarka.
Allah ya baka duk abin da kake nema duniyar lahira.
In the day of destruction, there is no retreat and no surrender. Passion, extortion, and deception. This is the way you can be held. Ƙarshen makirci.
Da yau ni Allah ya bani sa'a, Lami, na kada ki a ƙasa, wallahi shaƙe ki zan yi ki mutu, wallahi tallahi na huta.
Malam, ka ji kalaman da take faɗi a gaban ka?
Ki ringa magana sai ka ce ba musulma ba.
Ƙarshen Makirci. In the alignment of the sentiment, in the alignment of the achievement, in the alignment of the jealousy. This is the remote. Ƙarshen Makirci.
Kora mata abin da ya kawo mu nan gida.
Har yanzu ƙwannan kin kike saka ko ɗa ɗaya kin gagara ki haifa kaman ba mace ba.
Wallahi baki isa ba.
Nemo mana takarda a ɗaki. Ba za ki bi na
Ƙarshen Makirci. Feeling or showing envious or resentment of someone, there is achievement, possession, or perceived advantage. Ƙarshen Makirci.
Mutumin nan ya fara sa mana ido.
Za a kiyaye, oga.
Wallahi ni ma haka nake gani ai.
Ke kin riga kin sani duk abin da ya dace na yi, na riga na yi.
A ce kana gani doctor, mataka ta kasa haihuwa?
Matsalan nan ba daga ke ba ne kuma ba daga ni ba ne.
Kaga kenan ma ashe matsalar mai sauƙi ne a gare ka.
How to end up with resentful, how to end up with suspicious, how to end up without no partner and attractive involvement in someone else. Ƙarshen Makirci.
Saboda kishiya wallahi ba a baso ba ce.
Kina ganin wannan abin da kika ɗauka yanzu shine mafita?
Ba na ƙaunar amin kishiya.
Bollywood Film Production block to the blockbuster movie year of 2021.
Wannan ba shine mutumin da Abba ya kora ba?
To ni zan yi mata dole, kuma dole sai ta so ni.
Ita fa kake so ba shi ba.
Kuma yaran ku kenan?
Kwarto malam, malam kwarto! La malam ga kwarto! Inna lillahi, malam, malam!
Ina yake? Ina yana ina? Kwarto! Ina zuwa, ina zuwa. Kai. La ya kana ƙara ihu sai na yanke.
Gaskiya ƙawata, ba zan ɓoye miki ba, kina cikin tashin hankali.
Wallahi ina cikin tashin hankali.
Gaskiya ƙawata, akwai babban matsala.
Story and screenplay, Jibril Musa Baywood, producer MB Dan Hajiya, assistant director G Sardauna, co-producer Halifa GY.
Ni dai ina son na haihu.
Haba Halima, ya kike wannan magana ne?
And the directed by the silent achiever, the number, the knower and the achievers of always time, Mubarak Ahmad GY. When the start, there is no beginning. When the beginning, there is no ending. This is how it ends. Ƙarshen Makirci.
Ka ci da rana kai.
Ban ci abinci ba, amma na so in samu kan mutum na ci.
Kan mutum?
Yalla bai, ai na faɗa maka.
Wannan na gaya miki ya ci kai.